Bismillahirrahmanirrahim. Auren wata shida. Babi na biyar. A hankali ta ce, "Ina kayan suke?" Ta sake tambayarsa, yayin da shi kuma yake ta duba body cream nasa. Ya mata banza, da hannu ya nuna wardrobe ɗin tsakiya. A zuciyarta ta ce, "O ni na shiga uku. To ni na san irin kayan da zai saka ne?" Jiki babu ƙwari ta nufi wardrobe ɗin ta buɗe. Lumshe ido ta yi saboda jin ƙamshin da kayan ke yi. Sai da ta ce masha Allah saboda ganin tulin kayan sawarsa. Duk yawancinsu ƙananu ne. Addu'a take Allah ya sa kada ta yi ba daidai ba. Can idanuwanta suka hasko mata wasu sweat dark blue, da sauri ta fito da su. Kasancewar tare suke da wandon da komai, ta aza kan bed ta fice da sauri saboda tunawarta da karɓo masa breakfast. A babban falon gidan ta koma ta samu Mom na breakfast a dining area. Ta isa gunta cikin ladabi ta ce, "Hajiya, na gama, ina ne kicin ɗin?" Tsaki Mom ta ja haɗe da nuna mata wata ƙofa da hannu sannan ta ce, "Ki je can ki karɓa. In ya gama ki je can ki karɓi naki saboda ba wai nasu za ki ci ba. Abincin masu aiki daban yake, daga yanzu ban buƙatar ki sake tambaya ta. In ƙarfe 4 ta yi ki je bakin gate gun Ya'u direba zai kai ki Islamiyya. Ga yunifom nan," ta nuna mata wata leda da ke ƙasa kusa da ƙafarta. Jiki a sanyaye ta ɗauka haɗe da yin godiya ta wuce kicin ta karɓo breakfast nasa ta koma part ɗinsa. Da sallama ta shiga. Zaune ta same su a falon ya saka kayan, agogo na hannunsa, gefensa takalmi sau ciki ƙafarsa da safa. Gun dining ta nufa, a hankali ya ce, "Kawo nan," ya faɗa yana latsa waya. Ajiyewa ta yi ta miƙe da nufin tafiya. "Wa ya baki izinin tafiya?" Juyowa ta yi ta kalle sa fuska ɗaure ya ce, "Last warning da zan miki game da kallona," ya faɗa haɗe da miƙa mata agogonsa. Da mamaki ta karɓa tana dubawa, sai kuma ta ga ya miƙo mata hannunsa na dama da nufin ta ɗaura masa. Cikin tsoro da mamaki ta ce, "Don Allah ban gane ba, kuma ka yi haƙuri in na yi ba daidai ba. Kada ka faɗa wa Hajiya saboda ta ce in na maka laifi korata za ta yi." "Stop it," ya katse ta a tsawace, haɗe da cewa, "Surutu kika zo ki min ko aiki?" Da sauri ta ce, "Aiki." Tsaki ya ja haɗe da saka takalmansa ya sake miƙa mata hannu alamar ta ba sa agogonsa. Cikin muryar kuka ta ce, "Ka yi haƙuri, me zan yi da agogon?" Tamkar mai koyon magana ya ce, "Ki ɗaura min." Zaro ido ta yi ta ce, "Ai ban iya ba, ka yi haƙuri don Allah." Banza ya da ita ya sake miƙa hannu da nufin karɓa, zabura ta yi haɗe da sakin agogon ƙasa tana hawaye, haɗe da cewa, "Ka yi haƙuri." "Are you mental?" Ya faɗa a tsawace haɗe da miƙewa tsaye. Ya ɗauki agogonsa haɗe da dubawa ko ta kashe masa gilas ɗin. Saka abinsa ya ganin bai yi komai ba. Sai da ya gama shan ƙamshinsa sannan ya ce, "Zuba min abincin," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Ita kuwa hawaye kawai take jin ya ce ita wai mahaukaciya ce. Sannan kuma da ya ce ta yi saving nasa ba ta fahimci me ya ce ba. Kun san school ɗin ƙauye babu wani karatu. Cikin murya ta ce, "Ranka ya daɗe, ni fa ban." "I say don't call me ranka ya daɗe, call me Abdallah. Ni ba na fahimtar Turancin, ka yi magana da Hausa mana." Tsaki ya ja ganin wannan yarinya ce ƙarama. Ya ɗago kai ya ga tana kuka. Wata uwar harara ya aiko mata da ita. Cikin ba da oda ya ce, "Ki zo ki haɗa min tea da sauran kayan. Sannan kika sake min kuka a nan zan nuna miki colour ɗina," ya faɗa yana yatsuna fuska. Tashi ta yi zuciyarta babu daɗi. Ganin wannan mai girman kan na juya ta kamar baiwarsa. Duk sai ta ji aikin ya fita a ranta. Za ta jure ne kawai saboda Umma. Haka ta daure ta haɗa masa tea ɗin tana ɗarɗar. Sannan bata cika suga ba saboda gudun laifi. Amma ta yi wa cup ɗin dam da tea. Sannan ta sa masa chips ta haɗe da farfesun kaji. Ɗauka ta yi ta aje a gabansa haɗe da cewa, "Ranka ya daɗe, ga shi." A daidai nan Hafiz ya sallama ya shigo cikin falon. Riyanatu ta amsa haɗe da cewa, "Ina kwana." Ganin yana ta kallon ta sannan ta miƙe da nufin fita, Hafiz ya dubi Abdallah ya ce, "AK, duk kai ɗaya za ka ci wannan garar?" Da sauri ya dubi plate da cup ɗin. "Ke, I don't go," Abdallah ya faɗa rai ɓace. Ganin kwaɓar da ta masa na haɗe chips da farfesun kaji gu ɗaya. Cak ta tsaya haɗe da juyowa ta ga yayo kanta. Saurin toshe bakinta ta yi saboda kukan da ya taso mata a zuciyarta. Ta ce, "Na ga ta kaina." Sai zare ido take yi. Da sauri Hafiz ya danna dariyarsa ya riƙe hannun Abdallah haɗe da cewa, "Kwantar da hankalinka abokina, ka ga ka tsorata ta, please ka yi haƙuri." Tsaki Abdallah ya ja haɗe da nuna Riyanatu ya ce, "You are very stupid." Sannan ya fisge hannunsa daga na Hafiz ya dubi Riyanatu da ke kuka ya ce, "Daman ciwon kai kika zo ki sa min, ba aiki kika zo yi ba. Get out of my parlour," ya faɗa a tsawace. Hafiz ta kalla fuska kalar tausayi ta ce, "Don Allah ka ba su haƙuri. Hajiya ta ce da na masa laifi kora ta za ta yi."
Ba za ki fita ba, cewar Abdallah ba tare da ya kalle ta ba. Hafiz ya ce je ki babu komai kin ji, ba za a kore ki ba. Jiki a sanyaye ta fice. Abdallah ya yatsuna fuska haɗe da cewa kai malam da ka ce ba za a kore ta ba. Kai za ta bi ko sai ta riƙa maka aiki ko? Hafiz ya murmushi ya ce wai mutumin nan, wannan fine baby ɗin daga ina? Kai gaskiya ta haɗu. Akwai kyau tamkar aljana. Ai wallahi da Allah malam ya isa haka sai zuba kake babu kama balle full stop, cewar Abdallah yana tsaki. Murmushi Hafiz ya ce eh na ji, ka amsa min tambayata. Sai da ya gama shan ƙamshinsa sannan ya ce mai kula da ni ce, amma daga yau kuma za ta bar aikinta saboda bata iya ba. Ka duba ka ga wannan haukan da ta min. Relax mana AK, ka ga yarinya ce sai a hankali. Za ka ga yadda kake so. Sannan na lura tana tsoron ka. Don Allah ka bi ta a hankali sai ka sa mom ta nuna mata inda ta yi kuskure sai ta gyara. Amma please kada ka kore ta saboda na ga ba ta son a kore ta. Kuma tun da ta fara aikin ta duka duk ba daidai ta yi ba, ko kuwa yanzu ta yi ne ba daidai ba. Ya tsani fuska ya haɗu da cewa babu laifi ta yi min gyaran ɗaki ya yi. Hafiz ya ce to please maganar korarta ka ajiye ta gefe. Sannan kada ka gaya wa mom saboda na lura tana tsoron ta ita ma. Ok kawai Abdallah ya ce a taƙaice. Sannan ya haɗa tea ya yi serving kansa. Shi ma Hafiz haka. Sai gurin ƙarfe 9:15 suka fito da nufin Abdallah ya je ya gaishe da mom. Suna fitowa suka ganta zaune ta yi tagumi idanuwanta sun yi jajir, alamar ta ci kuka. Cikin tausayawa Hafiz ya ce ka ga ka saka baiwar Allah damuwa. Kallon da Abdallah ya masa ne ya saka shi yin shiru yana murmushi. Da hannu Hafiz ya mata alamar ta biyo su. Da sauri kuwa ta taho tana satar kallon Abdallah. Taraf suka haɗa ido. Ya banko mata harara haɗe da miƙo mata wayoyin hannunsa yana jan tsaki. Karɓa ta yi ta bi su a baya har suka iso fat ɗin mom. Ai ko da mom ta gansu tuni ta haɗa rai a ciki-ciki ta amsa gaisuwar Hafiz. Sannan ta watso wa Riyanatu mugun kallo haɗe da cewa, ke fa lafiya za ki wani kwaso jiki ki biyo sa? Shin ta ma yi komai yadda ya dace ko kuwa ta yi wani gidadancin? Girgiza kai Abdallah ya alamar a'a. Kallon su ta yi haɗe da cewa to ku ban waje na yi magana da yaro na ko. Murmushi Hafiz ya ce to momi. Sannan ya dubi Riyanatu ya ce mu je ko? Babu musu ta bisa suka fice. Hanyar fat ɗin Abdallah Hafiz ya nufa, hakan ya sa ta bisa. A hanya ya ce ki yi haƙuri kin ji, meye sunanki? Ta ce Riyanatu. Ya ce ok mu je na nuna miki. In ya ce ki yi serving nasa abinci sai ki yi masa. Murmushi ta yi ta ce na gode sosai. Shi ma murmushin ya yi da haka suka isa fat ɗin. Tea ya fara haɗawa yadda ya san Abdallah na so. Ya ce ta sha sannan ya yi serving a plate da sauran abin da suka rage. Sannan ya ce me ke ba ki gane ba? Shiru ta yi sannan ta ce in ya yi magana da Turanci wani lokacin ba na ganewa. Murmushi ya ce ko za ki iya tuna kalmar da ya faɗa ba ki gane ba? Cikin jin kunya ta faɗa masa. ‘Yar dariya ya ce cewa ki daina kiransa da ranka ya daɗe, ki rinƙa kiransa da Abdallah. A hankali ta ce to amma ina jin nauyin kiran sunansa kai tsaye. Ringing ɗin wayarsa ta katse musu magana. Da sauri ya tashi da nufin kai masa. Hafiz ko ya ce kin ga ki jira su zai zo tunda mom ta ce mu ba su waje. Ni ma na wuce in ya zo ki faɗa masa. Bata kalle sa ba ta ce to shi kenan na gode. Murmushi ya ce please ki ci abincin nan kin ji saboda ya ƙoshi. Ƙarshe ma ba da shi za a yi. Da sauri ta ce ai Hajiya ta ce kada na ci. Na je can na karɓo a cikin na masu aikin gidan. Shiru Hafiz ya yana tunanin hali irin na mom. Saboda gudun kada ta dizga ta ya ce kada ta kai wayar. Kai anya matar nan akwai gaskiya a lamarinta. Kallon Riyanatu ya ce ki ci kin ji ko in kin gama ki kai kayan gun masu wanke-wanke. Ba za ta san kin ci ba saboda in ya rage abinci masu gadi yake ba. Bai jira amsar ta ba ya fice daga falon. Ita kuwa Riyanatu babu ɓata lokaci ta ci ta ƙoshi ta gyara falon tas. Sannan ta fito da kayan da suka yi break ta nufi fat ɗin ma'aikatan gidan. Ta tambayi gun masu wanke-wanke aka nuna mata ta kai masu. Komawa ta yi fat ɗin Abdallah da nufin ɗauko masa wayarsa ta kai masa. Ta same su zaune hakimce kan two-seater yana latsa waya. Sallama ta yi amsa a kan leɓɓansa. A hankali ta ce dama zan tafi gida. Banza ya da ita daga ƙarshe ma sai ya rufe ido. Taɓa baki ta yi haɗe da ɗage kafaɗa alamar ko a jikinta. Sai dai bata san duk yana kallon ta ba. Hijab nata ta gyara ta nufi ƙofa da nufin fita. Ke! Cak ta tsaya cikin ƙuluwa ganin rainin wayonsa ya yi yawa. Bai san tana ɗaga masa ba ne ba. Ta gaji haka nan. Shiru ta ita bata yi magana ba bata kuma juyo ba. Yayin da shi ma ya yi shiru. Ta kuma yi alƙawari muddin ba zai yi magana ba to ita ma ba za ta yi ba sai dai su dawwama a haka. Shi kuwa gogon ya cika ya yi fam da rainin hankalin wannan tatsitsiyar yarinyar. Wani gefe kuma yana tunanin maganganun mom na ɗazun bayan tafiyar su Hafiz.
Ya rasa me Hafiz ya kashe wa Mom, sannan me yasa bata damu da Abbansa ya dawo gida ba, ko ma maganarsa ba ta so ya yi. Shin wai me ke faruwa ne haka? Sake duban Riyanatu ya da ke tsaye tun ɗazun da ta bashi baya. Tsaki ya a zuciyarsa ya ce, me wannan tsakuwar yarinyar ke nufi? Wato ita ba za ta yi magana ba kenan? Ai ko in har sai na yi magana za ta yi, to sai dai ta kwana a nan. Kuma ta tafi to bakin aikinta. Riyanatu kuwa gajiya ta da tsayuwa, so take ta tafi gida. Tana gudun kada ta tafi ya kore ta. A zuciyarta ta ce bara na ƙyale su kawai. Cikin jin haushi ta juyo tana murguɗa baki ta ce, don Allah ka sanar da ni me zan yi. Banza ya mata kuma yana lura da murguɗa bakin da ta yi. Sai da ya gama shan ƙamshinsa tukun ya ware golden eyes nasa akan fuskarta. Ya haɗa girar sama da ta ƙasa. Saurin janye idanuwanta ta yi saboda jin ya yi mata mugun kwarjini. Ya ja tsaki haɗe da cewa, ke village girl, wa kika bari ya gyara miki bedroom ɗin? And last kika koma kallo na ko kika yi min magana a tsaitsaye a matsayinki na hadimata, to zan koya miki manner of talking, ma'ana ladubban magana, dan na lura da alama kina da ƙwaƙwalwar kifi. Ya kuma jan tsaki a karo na biyu, sannan ya ɗauki wayoyinsa ya fice haɗe da buga ƙofar da ƙarfi. Hawaye masu zafi ne suka wanke mata kunci, saboda jin haushin abin da ya yi mata. Oh, dama haka masu aiki ke ganin irin wannan tozarcin? Lallai dole ma ta bar gidan duk rintsi, amma ba za ta gaya wa Umma komai ba, ko don saboda kada ta ji haushi ko hankalinta ya tashi. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta wuce ciki ta sake gyarawa tukun ta fito ta nufi part ɗin Mom. Ladidi ta gani a waiting falo ta ce, ina Hajiya don Allah? Ta ce tana falon da kin ga ƙofar can, ta nuna mata da hannu. Ƙofar ta nufa ta murɗa. Cak ta tsaya saboda jin wasu maganganu da kuskus. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Riyanatu ke maimaitawa a zuciyarta, haɗe da saurin toshe bakinta saboda gudun kada a ji motsinta. A hankali ta ja ƙofar haɗe da yowa baya, jiki na ɓari ta bar falo ɗin. Tunani take a zuciyarta, shin wai me ke faruwa ne? Ita ta ma fasa zuwa gida, bara kawai ta bari sai 6 ɗin kawai, tunda sai ta je Islamiyya. Guri ta samu a gurin flowers na gidan ta yi tagumi tana kuka. Shin wai wannan wace irin masifa ce ne? Ita dai rabon wahala ya kai ta gidan nan, da yanzu suna garinsu. Kai ita dai tsakaninta da Yarima Allah ya isa, saboda shi ne sanadin zuwanta garin nan. Ajiyar zuciya ta yi haɗe da ɗaga kai saboda wani tunani da ya zo mata, duk da a tsorace take. Ta fi awa ɗaya a nan har kusan ƙarfe 12 sannan ta bar gurin. Ta tafi gab da part ɗin Abdallah ta tsaya. Ba ta fi minti 12 ba ta hango sa da bodyguard nasa suna biye da shi har suka iso gab da ita. Da sauri ta tashi tsaye haɗe da satar kallon Abdallah, ta ga fuskarsa a tamke. Sweet ɗin da ke rataye kan kafaɗarsa ta sa hannunta a hankali ta janye, haɗe da bin sa ciki, ganin ya sallami guard nasa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.